Jamila ƙawarki kuwa?
Wace Jamila?
Jamila dai da kika sani.
Oh, Jamilan gidan Baba Ibro. Gaskiya na daɗe ban ji labarin ta ba. Don tun da na tafi makaranta na bar jin labarin Jamila.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shigo waye?
A Jamila.
Ki ce ga ki ambato Jamila?
Salamu alaikum.
Yanzu muke magana ki.
Dan da zuwa Jamila.
Sanda zuwa.
Ina kwanan ku?
A dan Allah ta so ki zauna haba.
Tashi ki zanna kan kujera, ai ke ma na gida ne Jamila. Yanzu muke magana ki ko ni da sista.
Haba!
Wallahi Allah.
Allah sarki.
Sanda zuwa.
Ina kwanan ku?
Ina kwana.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kuna nan lafiya?
Kuna nan?
Muna nan.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya makaranta Jamila?
Ta makaranta. Ni babana aure ce aure ma zan yi.
Aure! To ai kin ga Jamila, auren nan baya hana karatu. Yanzu kin ga in kika yi auren kika yi karatu zai amfanar da ke wani abu a gidan mijin naki.
Babana ya ce kar in yi karatu ko in yi karatu na talla. In sayar in kai wa uwata kuɗi ta saya min kayan ɗaki ta sa min albarka.
Da Allah Jamila, menene kuma wannan kika ɗauro gele a cikin kunne?
Kar ya faɗi a ƙasa fa, ai ko jiki matan aure su suke rufe jiki.
Banda Jamila, ai ijabi shine mutuncin ƴa mace ko bata yi aure.
Zan tafi ni.
Tsaya Jamila, ina zuwa.
Tsaya. Ko wani abin na yi mata.
Ba komai ba ne wallahi, tsaya tana zuwa.
Kai wannan lalle ne?
Lalle ne wallahi. Ya miki kyau ne?
Yana da kyau gaskiya.
To Jamila, ga wannan.
Nawa ne? Na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Ba komai Jamila.
Na gode, na gode.
Da gida.
Sai an jima. Na tafi, na tafi.
Sai an jima. Ki gaida gida.
Zo a fa ilimin ka ne ya baka wata ran ka zo a mashin ilimin ka ne ya baka. Salamu alaikum wale.
Amin alaikum salam mai gida, san da dawowa.
Yawa huwaile. A amma fa za ki dangara mummunan aiki ko kuma in ce kun dangara mummunan aiki.
Akan me ba?
Yanzu duba ɗan akuya nan wuni guda ba a bashi komai ba dan Allah. Ba a bashi komai ba ya ci.
To mai gida, ni zan fita nemo?
Ina da na yake?
Kira shi yana ci.
Kai na dabo? Kai na dabo kai?
Na'am baba.
Kaga ɗan cin wa kai. Yau zalle. Yanzu dan Allah dan Annabi me kake yi a ciki?
Ina gyare-gyare ne.
Yanzu ne magana ka ce kana yan gyare-gyare ko ba haka kace ba? Lokacin gyare-gyare ne yanzu ko kwa lokacin zama a aji ne? Ka ce ba tashi ba. To ka ce gyare-gyare kake. Kaga na kama ka da laifi na ɗaya ke. Idan misali ilimin nan, harkar ilimin nan da ake ta nanata mana, ilimin yaran nan, ilimin matasa, ilimin masu aure, yaƙi da jahilcin nan. In ka san ba za ka je makarantar nan ba, kana ji ai maimakon ka shiga ɗaki kai ta tsuga bacci, to ka ɗauki kiwon wannan ɗan akuyar ya zama to shi ne karatunka.
Dan haka baba.
Eh, in ka kana tashi da safe, in ka tashi kai sallah, sai ka sa masa igiya ya ka ɗebe sai bayan gari. Daidai jikin ba ruwanki da Allah, ai ba makaranta isa a gabansa ba ko?
Mai gida, makarantar fa. Mai gida ya bar makarantar ya koma kiwo?
Na ce in ba zai yi karatu ba ko ba haka nace ba ne?
Ina jin ka.
Haka ba haka nace ko ba haka nace ba? To in ba za ka yi karatun ba, ɗauki wannan ɗan akuyar da farko in ka tashi da safe. Kana karya in kai sallah, ɗauke shi ka bi da shi bayan gari. In ya ɗan yi kiwo ya ka daidai ku diddifin miko. In ya sha ruwa ya ka dawo da shi sai ka ɗaure shi.
Mai gida, nan gaba za a ji kunya. Kai ba ilimi, shi ba ilimi, ni ma ba ilimi, ya zo a zauna.
To a ye da Allah ki fito kai tsaye ki zagen. Ki daina wani ƙumbiya ƙumbiya da Allah.
Ni ba wanda ya zaki. Ba zancen zaki mai gida. In ka ga haka shine kyau, Allah sa haka shine mafi alheri, ya je kiwo.
Shi ne ka je can ka kwanta, kun dai ka fita.
Kai! Kai da gashi! Da gashi! Ina ka samu wannan lemon.
Kai lafiya ɓarayin Ki ta hau buga buge. Wani na hau buga buge.
Malami. Ka zo mu je gurin malami. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka zo mu je gurin malami mai gida dan Allah.
Eh, talle riba. Ya?
Ka zo mu je gurin malami.
Ba inda zai, wallahi tallahi ba inda zai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Wa ni uwarki ce ta haɗa miki wannan bala'i da ita za ki rawa ba ni ba.
Na shiga uku. Duka ni ba mai gida dan Allah ya Allah.
Tukuna ma, wallahi tukuna ma. To, yanzu ke gaba ɗaya tikitin hauka kika siya a yarki. Ni in zauna a gidan nan wallahi ba zai yiwu ba, duk ran da ta warke na dawo. Me amfanin talla? Dama ana gaya min ana ganin yarinyar nan a gurin 'ya'yan iska masu shaye-shayen nan, wannan abu suka kumbuɗa mata. Ga yarinya sai tsami take yi, kwari kawai take kama ana babbake kansa. Kuma yanzu gashi ni saboda imani kuka da yake nema ya zo min. Allah uba na Audu Boda, yau sarki na Audu Boda. Dan Allah Audu Boda ka zo ka ga lamarin nan. Ta yi shiru ne? To. A'a, ba dodon kodi ba mai gida ba. Dodon kodi za ki kira ba mai gida ba. Shi ne saboda tsabar takamar gida yake yawo da gidan a gadon bayansa. Ai taimako ɗaya in ƙara gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo kunkuru na, wayo kunkuru na. Wayo kunkuru na. Wayo kunkuru na, wayo. Wayo kunkuru na, wayo kwankwaso na, wayo Allah. La ilaha illallah, wannan yarinya kin naka sani. Audu Boda. Boda ka taimaka ka siyo min wani baro a zuba na ciki a dinga tura ni kamar yalo. Yi karkata na kasa ni boda. Wai wai wai. Ta iya lalle yau zan bakuncin raba kigan na ƙofar marusa, zan sha allurai. Dole in sha analjin, dole in sha analjin. Me amfanin irin wannan talla? Me amfanin tallan ya mace? Ki tsaya ki nemi ilimin Muhammadiyya da na boko. Ko da ki hada da na Islamiyya, in kin taso daga makaranta allo, sai ki tafi ta Islamiyya. Da rana kuma ki je ta boko, kin haɗa ilimi guda uku kenan. Wallahi ke kika kware na, Allah ya san tsakanina da ke.
Kai kana nufin saboda kana ɓarawo kafi kowa gudu?
Wanda ya ce na sato keke. Ni na wuce cikin
Duba ba, duba. Saboda tsabar gudu haka ya tafi ne.
Ni za ka wa iskancin banza iskancin wofi?
Ba Allah, police ne ni.
An yi haka.
Shi ne kuma ka zagen.
Wallahi ba kai nake zagi ba. A zagin ma za ka saurara za ka ji kaina nake zagi. Kuma wannan keke ma wallahi na da takarda. In dai takardar da na saya ne aka bar gida.
A ina takardar?
Tana gida.
Ba ta nan jikin ka.
Wallahi ba na yawo da ita.
Ka tabbata ɓarawo.
Wallahi tana gida wallahi.
To mu je gidan, mu je. Mu je, mu je, mu je.
Yalla bai ke zai.
Mu je mana. Zo zo, wai, ɗauki keken nan ka faɗa.
Dan Allah dan Annabi. Dan Muhammadu. La haula wala ya buge mun hanci.
Mu je. Wallahi zan haɗa ka da siddin nan in kwaɗe ka da mari.
Amma dai wallahi illa ba ko a gidan yari nake a san
Mu je kai.
Sa kai. Ranka dai to ta yaya zan sa ka?
Wallahi zan hau kan keken na kanka.
To. Keken za ka hau?
Kanka zan hau keken na ka faɗa ka. Mu je, mu je, mu je.
Yalla bai wallahi zai balla min kafa.
Mu je haka.
La ilaha illallah.
Mu je kai.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam, mai gida san da zuwa.
Ta sallama ba ta taso ba.
Ranka ya daɗe ne.
Zauna nan.
Ina takardar nan da na zo da ita ranar da na zo da keken nan, na zo da wata takarda, tana ina?
Anda baka ga mun ka ce gashi gashi ba, mai gida, nan na zo na haɗa wuta, wuta ta kici itace ɗanye. Na je na ɗauko takardar da ledoji, na zo na haɗa wuta ta kama. Ai wannan dubaban da ka ci haɗa wannan takardar.
Yo ki an ce ma ki ce kin dumama ni kika dumama.
Keke ya tabbata na sata.
Wallahi labai.
Na ce ɓarawo ne, ka ce kai ba ɓarawo.
Wallahi ga mai laifi nan. Wallahi ni kika dumama wallahi.
Baba, inda matsala in ɗauko wata takarda man a ɗaki tunda ina da takarda.
Kai.
Za ki ɗauko.
Ina da takardu.
Takardu kin tabbatar na keken ne za a kawo?
Dan kai da kai haƙuri.
Wani haƙuri ba wani ba da ke nake ba, da muke nake.
ba
Nuna?
Wannan ne takardun?
Eh.
Ko rena hukuma wayo. Wannan ai takardar tsire ce.
Barka da ai duk takarda takarda ce.
Akwai rubutu, akwai sa hannu, akwai sa hannu. Nan ina ka ga rubutu? Ina ka ga rubutu a nan?
An yi haka.
Eh?
Menene rubutun ne?
Za a rubuta keke daga hannun mai sayarwa hannun mai saye. Sa hannu na sa hannu na, ina kaga sa hannu?
Kaga ranar rubutu kenan. Kin ga da wanda ya iya rubutun. Ni ban iya rubutu ba, amma na iya dangwale.
To ai ko ka dangwala nan ba rubutu. Ba irin wannan ake dangwala ba. Ban Allah kare na hukuma wa.
Ga mai laifi. Na ce ta kona. To ita ce mai laifi.
Kai ne mai laifi.
Wallahi ita ce mai laifi.
Kai na gani da keke.
To alƙur'ani ita ce mai laifi.
Kai na gani ka sato keke. Kuma yanzu ka ba
Ke ce mai laifi.
Mai gida, to ni ka ga mun ka ce ta amfani ce, rashin sani ai ya gudanar duhu.
Yanzu yana ce min da na zo da abu fi sabilillah ba za a adana ba.
Ba Allah. Waje kawai kaje.
Ranka da dan Allah ka haƙuri.
Ɗauki keke.
Dan Allah malam.
Ranka da dan Allah ka haƙuri.
Ba ruwana da ku. Ɗauki keke.
Yalla.
Ba biyo shi.
Ba ke kika dawo ba. Dumame an taɓa dumame da takarda. Dumame an taɓa yin dumame da takarda. Ke kika dawo, dumame an taɓa dumame da
Yanzu dai kin gani ko ba haka ba ne? Kin ga yanzu dai gashi irin ta ko bisu.
Ya aka yi? Yanzu ya za a yi, zan tafi gida.
Za ki tafi gida. To sai yaushe?
Awwal, wai ni ina son maka wata tambaya. Me isa kullum sai in ta zuwa gidanku, kai baka son zuwa gurina?
Ai ni ba wai in zo unguwar taku ba. Kin gane yan sa idon unguwar ku ne sun yi yawa.
Yan sa ido, ina ruwanka da yan sa ido, kai ba ni ka sani ba.
Haka ba ne ba, shiga unguwar ku in na shiga tambari ne, ko ba haka ba? Nan ɗin da muke zuwa shi ne, ko ba haka ba?
Amma dai gaskiya ni ko gani nake kamar ba ka so na, tunda kullum ni gani a hanya kullum, amma kai ko so ɗaya baka taɓa zuwa ƙofar gidan.
Ba haka ba ne, na gaya miki saboda kuma sannan babanki mai faɗa ne, ko ba haka ba? Dan na zo unguwar nan ko ya aka gani sai a ce gashi gashi.
Baba, kai ke sauraro. Taimako Allah shi zai taimake mu, kuma komai da ka sani ko a lahira wani yana tunanin. Amma gaskiya baba, wannan ɗan naka mugun criminal ne.
Ba yaron za ka duba ba, ni za ka duba.
Shine Ibro ba? Shine Ibro. Kai Ibro! Ibro! Yeah! Zo nan. Kare na mutane hankali na. Wannan gurin wasan banza ne an gaya maka. Ka gani ko? Ka ga irin fara da yake nuna ma wani.
Za ka yi faru duk faɗan da nake ma ba ka ji.
Wallahi Wallahi ina kan keke nan na ina tafiya. Kawai sai na ji an camke ku. Wai na takardu. Ni kuma mun je gida matata ta yi dumame da takardu. Ta kona su.
To, ka ji dai abin da na faɗa ma baba.
Zan ka daɗe a taimaka dai.
Eh, taimako.
Ka a dole a bani dole.
Eh, taimako duk komai da ka sani a harkar duniya ba abin da ba a taimako. Komai wani yana to amma sai dai mace Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Saboda wannan ni daga ganin nan kamar mai gadi ne a jin sa kawo ba ni da izinin da zan sake shi, dole sai wanda ya kawo shi a zo. Ka fuskanta? Akwai 'yan sandan ciki SS, 'yan sandan ciki wato masu yawo a fararen saboda haka sai suka kama
Za ka taimaka kowa kai koma ciki.
Je ka ba komai. Je ka.
Ka koma ciki.
Bare je ka tafi. Daga nan ka aika na lahira.
Shikenan.
To ba magana dai guda ɗaya bace ne. Ai Allah ya gani a kan
Kai da ina kin yadda da magana kuma gaba na ma haka za ka.
Shikenan, shikenan. Baba, yanzu yanda za a yi ba.
Sai ka tafi gida can an jima lokacin wanda ya kawo shi ya dawo sai ka zo. Komai ba zai gagara ba matsala.
A taimaka. A taimaka.
In an jima idan ya dawo sai ka zo sai a tattauna.
Allah
Komai ba zai gagara.
Allah ya daɗa girma. Allah ya daɗa girma.
Duk wanda
Dama ina son ganin ka, ko baka zo ba zan tura a kira ka. Batun makaranta da Allah ya baku nasara. So gobe idan Allah ya kai mu za mu je gurin mai gari da ni da kai domin in sanar masa maganar mahaifinka, tunda ka ce mahaifinka ba zai barka ka tafi makaranta.
Gaskiya tun da ni ba san ina yin karatu.
Yawwa, kaga bai ma san kana yi ba, ballantana ibarka ma ka tafi ke. Domin cewa ilimin nan da kake gani ba ƙaramin muhimmanci ne da shi a rayuwa, ba ƙaramin muhimmanci ne da ilimi a rayuwa. Matukar kana da ilimi za ka fi jin daɗin zaman rayuwarka ta duniya, kai hatta ta lahira ma za ka ji daɗin ta. Domin shi Allah daman ma ai dole ma sai ka yi. Allah ya ce ta'arifu ni qabla an ta'budu, ka sanni kafin ka bauta. To idan baka sanni ba za ka yi ka bauta mu. To duk ya tafi ta ɓangaren ilimi. In baka ka koya ba, babu wanda shi ba ilimi zai biyo ka gida ya same ka. Yanzu kan ina so ka ƙara zage dantse, ka ƙara sa basira, ka gane, ka tafi ka yi karatun nan sosai, ka gane?
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya daka ka zo fa. Yawwa. Yawwa. Mun tashi sai kai da baji. Yawwa. Ku je.
Ta fashe. Mai gida! Mai gida!
Waye?
Waye?
Eh, na faɗa waye.
Ka gani ko wace ce? Ka fito?
Na fito.
To dama abin da zan tambaye ka, kuɗi za ka bani a gyaro min ƙwarya.
Me?
Ƙwarya ta.
Ke da mutunci ma, ke kin isa ma ki inda kina da tunani?
Ba ni da shi.
Kya tambaye ni wani kuɗi?
Ba ni da shi.
Wanda ke jahila ce ba.
Jahila, jahila dai.
Ga kinan jahila.
Jahila Ce kai ni ne dan jahilan.
ke ce jahila. Ga kinan jahila.
Ah, wallahi tallahi mu ne jahila, ai da ni da kai duk zan ce.
Ba a rabu ba boko.
Kai ma ba a rabu ba boko.
Jahila ai Allah wadan ki.
Allah wadan mu ne.
Ki zana.
Ka san
Wallahi kar ki sake, wallahi na fi ki rai.
Ni ma na fi ka rai mutunci.
To.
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 To. Ki ci gaba.
Ni ma ka ci gaba.
Ki zana kar ki
Ka san Allah.
Kar ki sake.
Kar ka sake.
Kar ki sake.
Kar ka sake.
Kar ki sake.
Kar ka sake.
Jahilan banza.
Jahilan banza. Ka fasa mun ƙwarya.
Na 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 fasa.
Ka fasa mun ƙwarya. Ya ka biya ni. Ya ka biya ni.
Na fasa.
Ya ka biya ni.
Ban biya ban Mara mutunci.
To ya ka biya ni.
Salamu alaikum.
Waye ne shigo?
Yana bai da yake neman ka.
To ya shigo ba ya labe. An ta neman na kenan. Da yake ni. A. Ya
Da sannu.
Wala ma kuke.
Eh, wallahi muna dan wannan ne, ka san soyayya.
Mai gari na aiko ni. Ta yi mu tafi.
A da lafiya.
Eh, mu je mu je dan nasa.
A mu je mu je.
A ba da da mu je.
A.
Ya.
Kiran mai gari ne a gaba zan saka.
To a gaba za ka sani ka wani na ɗauka.
Eh, mai gari ne ke kiran ka.
To ni na je.
To a da lafiya mai gida.
Mu je mu je mana.
Mu je mana.
To lahira ne gurin mai Da a gaban iyali na.
Mu je mana. Je. Mu je mana.
To To wani kire kira
Mu je mu je. Eh, mu je.
Wannan yaro dai ɗan wajen Ibro ne. To wannan shekara Allah ya sa an yi jarrabawa. Kuma Allah ya sa shi ne ɗalibi da ya fi kowa cancanta da tafiya makaranta ta gaba da firamare.
Haka aka yi masa?
Eh, haka aka yi.
To alhamdulillah.
To amma matsalar ita ce. Na farko daman dai mahaifinsa bai san yana karatun nan.
An gaishe ka master.
Kuma shi yaron da kansa yake mun bayanin cewar mahaifinsa ba zai bar shi ya tafi makarantar nan ta gaba ba. Shine sai na ce to Abin da ya kamata na yi illa in taso da ni da yaron nan mu zo wajenka a kira Ibro, ga ka gashi kai ma bayani, yaron nan da ya kamata a bashe ta makaranta.
An gaishe ka yadda masu.
Ka ce ƙara ta yi kawo. Ko? A ƙara ta ka kama nan.
Ibro.
Ranka dai.
Hattara ne.
Ibro.
Na'am.
Haba.
Ya kai haka. So ni ban san ya sa kansa a makarantar ba ma.
Ai tunani ya fi ka.
Dai ba da yawuna ba.
Hattara ne Ibro.
Yanzu da mun mulkin kama karya.
Ba maganar mulkin kama karya Ibro. Ina so in gaya maka tunda Allah ya taimake mu wannan yaro ya ci makaranta. Kana so ba ka so wannan yaron zai tafi karatu ta ƙarƙashin alfarmata.
Hattara ne Ibro. Da kai da ɗan naka duk sarki ne ubanku. Mai gari sarki ya ba da shi.
A da lokacin da kuna yara ai ku ake ana ja ku yi karatun. Kuna ki.
Gaskiya ne wannan mai gari.
Ana kiran ku kuna ki. Saboda haka yadda kake jahili wanda baka san komai ba a kwakwalwarka, yaro Allah ya taimake shi ya zama wanda muke so mu kafafa da shi, ka hana yi karatun to baka isa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne mai gari.
Baka isa ba. Idan kake ungumin jahili shi ba zai zama haka ba.
Gaskiya ne wannan mai gari.
Ilimi kuma Ubangiji Allah shi ya sa ya samu kuma sai ya samu.
Ibro ko kana so ko baka so.
Na gaya maka. Wani ana tabbatar.
A kuma ba dai an mun kama karya ba.
Ame.
Aje.
Hattara dai Ibro.
Yaro ne na gaya maka ko kana so ko baka so.
Gashi nan kuje.
Hayar masa. Na gode, Allah maka albarka. Kai kuma yaro alhamdulillah kuma yar masa aje a kira abubuwa ke.
An gaishe ka yadda mai Gaskiya ne mai gari.
Eh, alhamdulillah. To ya an gaji duk abin da ya taso ka zo gaya mu.
Gaskiya. Duk abin da ya taso.
Ba karasa kawo ba.
Na barka lafiya.
Ka gane? Ba karasa har wajen Ubangiji ba ka da laifi.
An gaishe ka yadda masa.
Baba, ni fa tsoro nake kar Abba zai same ni a gidan nan.
Ina jin ki. Yan ya same ki sai ni wanda ki so eh ki ga mu zo gidan nan kuma gidan nan gidan ubanki ne.
Ilimi ba abin da ma da kusa.
Ki bani daga ni ya shi, ki bani daga ni ai ya san da na sani. Wannan zuwa mai gida. A'a, ka dawo.
Eh, dusa sayar sai dai bayani guda ɗaya shine ba kuɗi babu kyakkyawar magana kuma babu nema a zauna lafiya. Ya muka da ke kan wannan yarinya?
Ai nan gidan gidan ubanta ne, ba ta da inda ya fi nan.
Ya gidan ubanta ne.
Kwarai kau.
To, sanda kika zo nan ne kika tadda ita a gidan uban nata koko?
Amma ko ba nan na iske ta ba, ni dai na haife ta cikin nan gidan kuma kai ne ubanta.
To, kuma da kika haife ta sai ya zama da dole nan za ta zauna gidan ubanta da ta ba wani gidan ubanta koma can mana.
Kwarai. Yo waye ga min uba nawa ake yi?
Eh?
Ga min uba nawa ake yi? Na daura aure ni da kai, kuma ba na aka daura mu aure ni da kai.
Ban ce ke ba fita, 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 fita. Kwana ku bar gidan haka. Alƙur'an akan da ku zauna ma a nan gidan a ce a nan ta wallahi gwara duk inda za ku je ku. Eh, gwara inda za ku je ku ci. Wallahi tallahi. Su kaɗai kika zo da su iya waɗannan. Na kai tsohon naki mai mar bayani. Wallahi tallahi na kai mar bayani su kaɗai kika zo da su. Eh, su kaɗai kika zo da su. Wallahi tallahi.
Ki gaya min abin da yake damun ki. Ina ga miki gaya min abin da yake damun ki.
Umma, ba ku kuke tura ni talla ba.
Mu muke tura ki talla?
Shi inda nake zuwa talla ne in ba ciniki sai su ce wai mu je wani gurin za a yi min juye, shine ni kuma nake bin su.
Ku je ina? Su miki juye ke kuma ki bi su? La ilaha illallah.
La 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 la. Na me salati?
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi da Allah da fita. Kin san zamani yanzu ya canza, da an ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai kuwa.
Sai a ce mutuwa ne ta he ta ba ta magani.
To ba mutuwa bace, wannan magani zaka bata? Wannan ba shawara bace take damu.
Menene?
Juna biyu ne. Juna biyu. Juna biyu. Wannan ba shawara bace. Juna biyu mai gida.
Da yake uwarki jahila ce, da annabi ya mara ilimi, ke kika jawo wannan tsiyar.
Wallahi ka cuce ni mai gida.
Ke na gafara ne, wani kuka zaki, wani kuka zaki. Lokacin da aka kira mu gidan mai gari, aka ce a sa yara a makaranta, da na zo na kwaranto to na ko ban lauya wani gurin ba na zo za ki iya lauya ki a sa yaran na a makaranta.
Za ka ji ka gani ba ilimi, kai ba ilimi, ita ba ilimi. Shi kuwa can namu yanzu da ya gane ga can ya kuce ya je ya samu ilimin sai yana ilimi. Ga hinan mu ga ilimin na abin da ya jawo mana.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya kin jefa ni a da fari.
Kai kuka, kai kuka. Haba mai gida.
Wannan kuka zaki,
Mai gida ne ce ba na tallan
Sai na zaune a gida ya rikice yanzu.
Ka ce ba haka ba ga ina ta nan.
Sai na zaune a gida sai kice mu fita. Yanzu lokacin gama ta cika ko kuma ofis ya cika na ma'aikatan je mu je mu hana ma'aikatan aiki.
Ai duka ne kake so ka ce masa kake so
Allah ya tsira miki. Ki ba da ilimi ba ne.
Wallahi
Sai ilimi ne na rabu.
saboda zuciyar ka ta mutu, ka je can ofis ɗin kansila ka je kai wancan ka je can ka je can.
Wannan yarinya, wannan yarinya an miki mai wallahi ki cuce ni.
Ka cuce ni dai, gafara dai, gafara dai.
Gabran. Wallahi kan ki min iskanci.
Kan miyo iskanci dai.
Wallahi da na kawai